Ko gidan shugaban ƙasar Amerika sai haka. Wannan duk aikin Abba ne wanda ya gina wa Aliyu gidan a matsayin gudunmawarsa. Ihsan bata san irin daular gidan nata ba saboda kanta yana a cikin mayafinta inda sautin kukanta ke fitowa ƙasa-ƙasa. Don haka ko da Salim ya faka motar a harabar wurin ajiye motocin gidan, Abba da kansa ya rako ta suka nufi cikin gidan. Tana kwance a gefen kafadarsa inda suka riƙa ratsa falukan gidan har suka iso inda ta jiyo murya Aliyu na faɗar sannunku da zuwa. Gaban Ihsan ya yanke wata mummunar faɗuwa, tana jin lokacin da Abba ya zaunar da ita cikin 'yan mintunan da ba su ta biyu ba. Ta ji sautin muryar shi yana kwararo masa addu'a masu yawan gaske, daga bisani aka shafa, sannan ta ji ya ɗora da "Alhamdulillahi, tabbas yau dole na gode wa Allah, dan a yau farin ciki na ba zai misautu ba. Burina ya gama cika, don haka ni da Allah sai dai godiya. Ga dai Aliyu ɗana, ga kuma Ihsan ƴata, don haka zan iya cewa tuwo na mai na kenan. Akwai wata 'yan nasihar da nake so ne muku, inda zan fara da kai Aliyu saboda kai ne babba. Ga Ihsan nan ƴata na baka, ba dan ban san ta ba sai don burina na kwaɗayin ganin na ƙara ratsa jini na a jikinka. Don haka Ihsan, na baka amanar ta duniya da lahira, na ɗora nauyinta a kanka. Daga yau ɗin nan na zara hannuna a cikin lamurinta, na barka daga kai sai Allah da ya halicce ka. Aliyu, ka sani idan ka cuta mata Allah ba zai barka ba, dan Ihsan amanar Allah ce a gare ka. Kamar yadda na san ka tun a da mai tsayuwa akan lamurinta, to haka nake fata a yanzu ma ka ɗora a inda ka tsaya. Sai kuma ke Ihsan, na dawo gare ki, ki sani Aliyu ya zama ɓangare biyu a cikin rayuwarki, wato yayinki kuma mijinki. Don haka ki sani aljannar ki tana ƙarƙashin tafin kafarsa, sai ya ɗaga zaki shiga, saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mutum biyu sallar su ba ta wuce kansu, bawan da ya guje a wurin ubangidansa da matar da ta saba wa mijinta. Kamar kuma yadda wani hadisin ya ce duk matar da ta mutu mijinta na farin ciki da ita za ta shiga aljanna. Sannan wani sahabi ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, shin wata mace ce ta fi alkhairi a wurin aure? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce wadda idan ka kalle ta za ka yi farin ciki, za ta kuma bi ka a cikin duk abin da ka umarce ta idan bai saba wa shari'ar musulunci ba, kuma ba za ta aikata wani abu ba wanda ranka baya so a jikinta ko kuma a dukiyarka ba. Sannan ya sake cewa a wani hadisin, da za a umarci wani ya yi sujada ga wani to da ba za a shi wa mace ba, mace za a umarta ta yi sujada ga mijinta. Sannan Ubangiji da kansa cikin Qur'ani yana cewa na yi rantsuwa da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, mace ba za ta ba da haƙƙin ubangijinta ba har sai ta ba da haƙƙin mijinta gaba ɗayansa. Sannan a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ba zai samu wani amfani ba bayan tsoron Allah mafi alkhairi fiye da nagartacciyar mace, ita ce matar da. Sannan Ubangiji da kansa cikin Kur'ani yana cewa na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, mace ba za ta ba da haƙƙin ubangijinta ba har sai ta ba da haƙƙin mijinta gaba ɗayansa. Sannan a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ba zai samu wani amfani ba bayan tsoron Allah mafi alkhairi fiye da nagartacciyar mace, ita ce matar da idan ya umarce ta za ta yi biyayya a gare shi, idan kuma ya dube ta za ta faranta masa, idan ya yi rantsuwa a kanta za ta kuɓutar da shi, idan baya tare da ita za ta kiyaye kanta da dukiyarsa. To wannan nake cewa Ihsan, ki ji tsoron Allah, ki bi mijinki sai ki samu tsira duniya da kuma lahira. Da haka ni zan tafi, sai ki rufe mana taro da addu'a. Ali ya karanto musu addu'o'in tsari sannan suka shafa. Abba ya miƙe yana faɗar to fatan alkhairi, mu kwana lafiya, sai ka taso ka rufe. Zam Ihsan ta miƙe ta dafa abban ta tare da ƙara rushewa da wani sabon kukan. Abba ya riƙe ta a jikinsa yana faɗar kuka kuma Ihsan, ai ban ga abun kuka ba, ke da na bari wurin yayinki Aliyu ko baki gansa ba? Wani yadda ta ƙara makalewa a jikinsa ya sa Abba ya lalubo hannunta ya jawo hannun Aliyu ya haɗe nasu, sannan ya zame ta daga jikinsa yana faɗar ki haƙuri, ki nemi lahirar gidan Allah. Bai jira cewar su bai yi wa Salim alama suka juya suka fice daga falon, inda Salim ya ji wasu irin hawaye sun cika masa idanuwa saboda tausayin kanwar tasa. Aure kenan, yaƙin mata. Tsawon wasu 'yan daƙiƙu Aliyu na tsaye riƙe da hannun Ihsan wanda ya riƙe tamkar ya riƙe ice, wanda hakan ya sa Ihsan ta zama hannun nata ta zauna gefen kujerar da ke kusa da ita tare da kifa kanta sama hannun kujerar ta ci gaba da kukanta ƙasa-ƙasa. Aliyu ya juyo Ya juya ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce mata cikanki ba. Ya kwashe fiye da awa ɗaya bai dawo ba. Har Ihsan ta gaji da kukanta ta yi shiru, sai ajiyar zuciyar da take saukewa. Bata ji motsin shigowarsa ba, sai dai ta ji yana faɗar, "Tashi mu je in gwada miki ɗakin kwananki." San ta miƙe ba tare da ta dubi inda yake ba, ta miƙe ta bi bayan shi. Wasu faluka ne suka rinƙa ratsawa wanda har kan Ihsan ya soma kullewa, don sai ta rinƙa ganin kamar wata sabuwar duniya ce take shiga, dan bata taɓa zaton gidan ya kai haɗuwar hakan ba. Kanta bai yi da kwanciya ba sai da ta ga sun doshi wani ƙayataccen ɗakin barci. Sai da ta ga sun doshi wani ƙayataccen ɗakin barci wanda tun da ita kanta bata san ta yadda za ta kwatanta tsaruwarsa ba. Aliyu ya tsaya daga bakin ƙofar falon tare da faɗar, "Ga ɗakin barcin ki na, sai da safe." Da sauri Ihsan ta juya ta dube shi, fuskar ta ɗauke da damuwa, sai dai bai bata damar magana ba. Dan bai bari ta furta komai ba, ya juya ya gaba abin shi ya bar ta a nan tsaye. Ihsan ta bi bayan shi da kallo har ya ɓace wa ganin da wasu irin hawaye masu ɗumi suka gangaro a saman kuncinta. Tsawon wasu 'yan daƙiƙun da ba su wuce 5 ba, ta juya ta shige cikin ɗakin barcin tana faman kallon ko'ina cikin sanyin jiki. Kai tsaye saman gadon ta nufa, ta raɓa ta zauna tare da zuba tagumi da hannuwa biyu tana kallon ƙasan kafet da idanuwanta da ke ɗigar da hawaye. Ta kwashe ya fi rabin awa a haka kafin ta miƙe tamkar mara lafiya. Babu komai a cikin zuciyarta sai ƙunci da duhun damuwa. Ta yi mayafin jikinta sannan ta nufi toilet ɗin da ke maƙale da ɗakin, ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallar isha'i tare da shafa'i da wuturi, sannan ta miƙe ta nufi kan gadon nata ta kwanta a lokacin da agogon ɗakin ta buga ƙarfe 12 na dare. Ihsan ta nufi wurin wardrobe ta ciro ɗaya daga cikin sabbin kayan barcin da ke cikin wardrobe ɗin ta saka. Doguwar riga ce har ƙasa mai sulɓi farasol mai siririn hannu. Ta warware gashin kanta sannan ta nufi wurin gadon ta kashe wutar ɗakin, sannan ta hau kan gadon ta kwanta tare da kuɗin jiniwa kamar mara lafiya. Sai dai barcin da take sa ran ya ɗauke ta babu alamar tsawon lokaci, sai ma wani tsoro da ya fara shigar ta, inda ta rinƙa jin tamkar motsi a cikin ɗaki. Abin da ya firgitar da ita kenan. Ta tashi a tsorace ta kunna wutar ɗakin tana faman dube-dube. Har a lokacin bata daina jin motsin ba, abin da ya sa ta kwasawa da gudu ta yi waje. Ita kanta bata san ta hardace hanyar da suka biyo ba, sai dai ta ganta ta ɓullo falon farko na gidan. Ta ja turjiya tana faman mai da numfashi sama-sama saboda ganin shi da ta yi kwance cikin kutura three star tamkar wani mara lafiya. Daga ita har shi suka zuba wa juna ido na tsawon wasu 'yan daƙiƙu ba tare da ya tashi zaune ba ya jefe ta da tambayar, "Me ya faru ne?" Tamkar za ta saka kuka ta ce, "Tsoro nake ji." Aliyu ya wani ɗan jim kafin ya miƙe tare da ɗauke ƙwallar da ta gangaro mishi a gefen ido ya raɓa ta ya wuce. San ta bi shi da kallo cike da karayar zuciya, sai yanzu ne ta fuskanci damuwarsa. Tabbas rashin sanin iyayensa shine abin da ke damun shi, zuciyarta ta ayyana mata. Wata ƙofa ta ga ya bi, bai fi wasu 'yan mintuka ba sai gashi ya fito riƙe da daddumar katifa da bargo da filo a hannun shi. Ya iso har inda take, da kansa ya shimfiɗa mata daddumar tare da ajiye mata filo da bargo ba tare da ya tamka mata ba, ya juya da niyyar tafiya. Ihsan ta riƙo hannun shi cikin rashin sanin abun da ta ɗan har cikin zuciyarta ta ji ta damu da damuwar da ta gani kwance a cikin idanuwansa. Aliyu ya waigo yana kallon ta, fuskar shi ba walwala. Ta ɗan narke kafin ta ce, "Na gode." Aliyu ya zame hannun shi kawai ya juya ba tare da ya ce mata uffam ba. Ihsan ta bi shi da kallo har sai da ya kwanta, sannan ta iya juyawa ita ma ta kwanta, ta ja mayafi ta rufe jikinta. Bata jima ba barci ya awon gaba da ita. Bata sake farkawa ba sai da asuba da Aliyu ya tayar da ita ta yi sallah, sannan ta koma ɗakin barcinta ta kwanta ta ci gaba da barcinta. Misalin ƙarfe 9 na safe ta farka baccinta, zuciyarta ba laifi ta rage ƙunci da baƙin ciki. Tana miƙewa ta nufi toilet ta tara ruwan wanka ta fito cikin sauri-sauri ta gama shirin, ta jiro wasu riga da wando marasa nauyi. Ta ɗaura gashin kanta sannan ta sake jelarsa a baya ta fice. Yana zaune a falo saman study table, ya tasa wasu tarin takardu a gaba, ya zuba tagumi da hannuwa biyu ya ƙurawa allon kwamfuta ido. Yana sanye da gajeren wando three quarter da farar singlet a jikinsa. Duk da ba kwalliya yi ba, amma sai daga tamkar an ƙara mishi kyau, ko dan baƙar sumar da ya tara a saman kansa ba tare da ya aske ba oho. Ihsan ta nufi inda yake, zuciyarta cike da burin Ɓacewar damuwar da ke shimfiɗa a kan fuskar shi. Tana ƙarasawa ta ja ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye da teburin tana faɗa, "Sannu da aiki, an tashi lafiya?" Ya maido mata amsa ba tare da ya dube ta ba. Ihsan ta yi wani ɗan gajeren murmushi kafin ta ce, "Lafiya lau." Daga nan wurin ya ɗan ɗauki shiru har sai da Ihsan ta fara gajiya da shirin, ta gyara zama tana faɗa, "Don Allah yaya, ni ma ka koya min kwamfutar, wallahi ban iya ba. Ba ni da lokaci." Ihsan ta zaro ido kafin ta ce, "Kai ya yanzu nan dan Allah aikin me kake? Please, wallahi ina so in koya." Aliyu ya ɗago ya dube ta kafin ya ce, "Kin ga surutun ki ya ishe ni, ta shiga take away can ki ɗauka ki tafi ki karya." Ya nuna mata wurin da ledojin suke. Ihsan ta shagwaɓe kafin ta, "To a nan zan kawo mu ci." Ya ɗago a fusace, "A'a, a saman kaina zaki zo ki ci, kin ga ki tashi ki je ki bar ni in ji da damuwa ta dan Allah." San ta zuba mishi idanuwanta da suka ciko da ƙwalla kafin ta ce, "Dan Allah kada damuwa ta sa ka horar da kanka da yunwa. Dan Allah ka zama mai tawakkali da karɓar duk abin da kaddara ta baka. Ka mai da lamuranka ga Allah, sai ka ga ya taimake ka." Aliyu ya tallaba kanshi da hannuwa biyu yana kallon ta da jajayen idanuwansa waɗanda suke cike da ƙwalla. San ta ci gaba da faɗar, "Ka saki ranka dan Allah, kada ka ce za ka ƙuntata wa kanka ko kai fushi da jarabawa Ubangiji a gare ka. Duk abin da yayi a kanka shine daidai, kuma ko me yayi ba a tambayar shi dalili." Hawayen da suka taru a cikin idanuwan Aliyu su suka samu damar kwararowa ya suma faɗar, "Ban san yadda zan yi ba Ihsan, ina cikin damuwa da son sanin suwaye ƴan uwana, suwaye iyayena, me yasa suka jefar da ni, wane ne ni? Ihsan, ba zan taɓa samun sukuni ba in har ba sanin abubuwan nan na yi ba." Ihsan ta yi wani ɗan takaitaccen murmushi tana faɗar, "Yaya Aliyu, ai mami da Abba su ne iyayenka, kuma ni da Salim mu ne ƴan uwanka, ko ka manta ne? Please yaya Aliyu, dan Allah ka manta da komi, mu dawo kamar da, na roƙe ka." Aliyu ya buɗe baki da niyyar magana, Ihsan ta katse shi ta hanyar miƙa tana faɗa, "Kada ka ce komai, ni dai bari in kawo abincin a nan." Bata jira abin da zai ce ba, ta juya cikin gudu-gudu, sauri-sauri ta nufi wurin da take away ɗin ya take, ta ɗauko ta dawo ta ajiye a saman tebur da ke gabansu. Ta juya ta nufi kicin ta ɗauko plate da cokula, sannan ta dawo ta zauna ta buɗe ledojin. Chips ɗin dankalin Turawa ne mai kwai da kayan lambu, sai soyayyen kwai. Ihsan ta loda mishi nashi a plate har sai da ya soro, sannan ta tura mishi a gaban shi tana faɗar, "Ga naka, idan ka cinye sai in ƙara maka." Lee ya zaro ido yana kallon ta, dariya kawai ta yi ta zuba nata ta ci gaba da ci. Tun da ta gama cin abincin ta koma sashinta ta kwanta, bata sake fitowa ba. Ita kaɗai a ɗakin ta, sai sake-sake take tana tunanin irin wannan aure nasu na tsoron rashin tabbacin ɗorewarsa. Don har ga Allah ita dai bata bakin cikin auren nasu, don tun kafin ta san akwai aure tsakaninta da Aliyu take sha'awar ina ma a ce yaya yana auren ƙanwarsa, to da babu abin da zai hana ta auri yayan nata, duk da kuwa rashin jituwar da ke tsakaninsu. Duk lokacin da ta kalle shi takan ji a zuciyarta samun namiji kamar sa mai kyau da zati ga kwarjini sai an tona, inda kullum zuciyarta ke sanar da ita matar shi ta gama more miji. To gashi kuma Allah ya kaddara ita ce matar tasa, sai dai shi ta fahimci ba ta daga cikin matan da yake sha'awa da alama. To ta yaya wai za ta iya janyo hankalinsa gare ta? Motsin takun shigowa falon ya sa da saurin tashi zaune don ganin mai shigowa. Aliyu ne ya shigo, hannunsa riƙe da ledojin take away. Ya ajiye mata duka ledojin hannun nasa a saman teburin rubutun da ke gefen gado, sannan ya juya zai fice. San ta saurin tashi tana faɗa, "Tsaya ka ji, kai ina naka abincin?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ke dai ki ci naki, ni na riga na ci nawa." San ta fata fuska tana faɗa, "Ni Allah ban yarda ba." Aliyu ya juyo tare da zare glass ɗin fuskarsa yana kallon ta da tsayayyun idanuwanta ba tare da ya kyafta ba. Wani irin abu mai kama da tsinin mashi ya soki idanuwan Ihsan, ta saurin ja da baya tana faɗa, "To ai shi kenan ma, tun da ka ci naka ɗin, ni sai in ci nawa." Bai tanka ba, illa ya mai da gilashin fuskar sa. Ihsan ta yi sauran kallon kayan jikin da inda ta ga idanuwan Aliyu sun yi wa tsinke. Shaf ta mance da babu komai a jikinta illa wata 'yar bingirar riga vest mara hannu wadda ta tsaya iya rabin cinyarta. Ihsan ta wata tsuwa ta ja da baya cikin sauri ta faɗa saman gadon da ke bayanta ta kudindine da zanin gadon tana faman tsuwa. Aliyu ya juyo abinsa ba tare da ya bi ta kanta ba ya fice abinsa. Sai a lokacin ta saurara ta miƙe a sukwane ta mai da ƙofar ta rufe, ta juya inda ya aje mata ledojin ta ja Ta buɗe ta yi karo da gasasshun kaji waɗanda ke cakuɗe cikin cabbage da carrots da kwai da kuma an cakuɗe su da mayonnaise tare da yaji. Sai kuma ɗayar ledar wadda ke ɗauke da kayan sanyi, lemuka, fresh milk da ice cream. Daɗi ya kashe Ihsan, ganin ice cream ɗin ya fi komai faranta mata rai. Daga nan zaune inda take ta ja ledojin a gabanta ta soma ci. Dan dama tuni cikinta har ya fara kiran Ciroma. Da haka ta ci sosai har sai da ta ji ba wuri, sannan ta miƙe ta nufi toilet ta yi brush ta dawo ta yi kwanciyarta. Tun tana jin daɗin kwanciyar har ta kai ga ita kanta ta gaji. Don haka da yamma likis ta fito bayan ta yi wanka ta haɗe cikin wata sabuwar atamfa super wax, ɗinkin riga da zani. Yau kam ta zuge wurin ɓata lokaci, ta yi ɗaurin kallabin da ya fito da matsanancin kyanta. Ita kanta ta yaba da yadda atamfar ta karɓi jikinta. Lokacin da ta iso falo, babu kowa a ciki, duk an yi kace-kace da falon da takardu da ledojin take away. San ta ja wani takaitaccen murmushi a zuciya tana jinjina murɗewar hali irin na Aliyu. Ta ja numfashi sannan ta durƙusa ta soma gyaran falon da kanta. Sai da ta gyara shi tsaf sannan ta jona socket ɗin burner wanda ke ɗauke da haɗaɗɗen turaren wuta. Sannan ta koma saman kujera ta kwanta tana faman game da wayarta, sai ga kiran mami ya shigo. Sai da ta yi wata 'yar tsuwar murna kafin ta ɗaga wayar a kunninta tana faɗin, "Hello mami, I miss you too wallahi." Tana jiyo dariyar mami ɗin cike da farin ciki ta ce, "Miss you too my Ihsan wallahi. Tun safe yau na kwana da tunanin ki, tun da safe na so in kira ki amma abban ku ya hana. Sai ga kuma Aliyu yanzu ya zo ya faɗa min kuna buƙatar 'yan aiki. Sai dai sai kin ɗan yi haƙuri ki ɗan fara ayyukan ki da kanki kafin in samo miki masu hankali." San ta ce, "To amma mami, sai yaushe? Yanzu fa abincin restaurant muke ci fa." Mami ta ce, "A'a, ki ɗan daure ki ma ki yi muku ko da ɗan sauƙaƙƙen girki ne ko na kwana 2 ne kafin a samo muku yan aikin. Babu daɗi mijinki na yawo gidajen abinci." Ihsan ta saro ido tana faɗan, "Girki kuma mami? Ina na iya wani girki, ni da ko ruwan zafi ban iya dafawa ba." Mami ta ce, "Ke Ihsan, ko indomie ba za ki iya sulala muku ba da yar jollof rice daga nan dai zuwa jibin magani?" San ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Eh to, bari na gani idan zan iya in karambani." Mami ta ce, "Yawa, duk abin da baki gane ba sai ki kira ni ta waya in faɗa miki." San ta amsa da "To mami." Sannan suka yi sallama ta kashe wayar. San bata shiga kicin din ba sai da ta yi sallar magrib, sannan bata ɗauki wani abun mai wuya ba. Sai dai tun daga wurin kunna gas cooker gas ta gane ashe Borno gabas take, dan sai da ta kira mami ta gaya mata yadda ake kunna sannan ta iya kunna ta. Ta ɗora tukunya akan wuta sannan ta zuba ruwa fiye da rabin tukunya, ta nufi fridge ta ɗebo naman da ya yi kankara ta wanke shi ta zuba. A take ta bi naman da magi, gishiri da curry, sannan ta ɗebo kayan miya ta niƙa da gireta ta zuba ta maida ta rufe. Ta koma ta ɗauko wata tukunyar ta zuba ruwa da kayan miya tare da indomie guda biyar da magi da gishirinta da gwangwanin tumatir guda ta juya a ciki, ta sa man gyaɗa ya kusa kofi ɗaya kuma duk lokaci guda. Ta maida tukunyar ta rufe sannan ta koma ta zauna saman dining chairs ɗin da ke cikin kicin ɗin tana sauraron ikon Allah. Sai dai gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ta yi wuri-wuri ta fita hayyacinta gaba ɗaya, ta gama hargitsa kanta, ta hargitsa kicin ɗin don hatta kallabinta ta cire ta ci ɗamara da shi. Aiki ga mai ƙare ka, inji Fatima. Karfe 8 daidai Aliyu ya shigo gidan nasa yana shirin rufar sashen sa ya ji motsinta a kicin, da haka ya juya.